Abban Sojoji, littafi na 114. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 114. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda na shiga uku da wannan matar. A haka Haris yake so in zama surukarta. Ban san ma ya zan ƙare da ita ba. Lafiya lau nake yin girki na a can gida har santi ma take, amma yanzu ta zo sai sharri take min a gaban mutane. A littafin da ya gabata ta wurare ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Hafsat Bature wanda ni Sadiq Namiji nake karanto muku shi. Za mu koma gida ne, na san ma me zan yi mata. Ai mun saba dama. Saude bata fito daga cikin store ɗin ba sai da ta ji fitar Goggo daga kicin. Bayan sun zuzzuba mata abinci da suka girka, komai sai da mata sa suka zuba mata katon tire ta fice tana cewa idan ma na cinye wannan zan dawa ƙara mu. Dawowa ta cikin su suka ci gaba da aiki. Azumi ta ce sai kin dinga haƙuri fa da ita, ba yin kanta ba ne. Ku taya ta da addu'a Allah ya yi mata wannan hauka da aka ɗaura mata. Saude ta ce insha Allah za mu ci gaba da taya ta da addu'a. Ayya Haris ya sanar da ni komai, na tausaya mata sosai, Allah dai ya tona asirin waɗanda ke shirya musu wannan maƙarƙashiya, Allah ya kawo ƙarshen su. Azumi ta ce eh, ba za su kai labari ba, a sannu a sannu za su gane kurensu. Suna aiki suna tattaunawa game da irin rayuwar da su Serish ɗin suke yi a baya. Wuraren ƙarfe 10 sun kammala komai, an gyara kicin ɗin tamkar ma ba a taɓa girki a cikinsa ba. Tun da wuri abokan Abba suka fara zuwa, har da ma wasu daga cikin abokan Abu Sufyan wanda ke zaune a Najeriya. Tuni gida ya fara cika, tun da su Serish ɗin suka tashi daga bacci ko arzikin yin wanka ba su samu damar yi ba, saboda kiransu da aka yi. Duk wanda ya zo sai ya buƙaci a kira mishi su yau ya gansu. Daga sun ji haka za a dinga yabon kyawunsu ana sanya musu albarka. Gashi duk wanda suka je gaidawa cikin abokan Abba sai ya yi musu kyauta maƙudan kuɗi na ban mamaki. Babu wanda ya musu kyautar ƙasa da naira 500,000. Husana duk ta bi ta susuce, sai faman lissafin kuɗaɗe da suka samu take. Daga sun dawo cikin ɗaki za ta fara faɗin abokin Abba mai farin gemu ya ba mu kyautan 800,000. Sai wannan abokin nasu mai sanye da kaki da ya zo ya ba mu kyautar gonaki guda uku, kuma ya haɗa mana da dawakai. Sai kuma wannan mai ƙaton tumbin shine ya ba mu kyautar miliyan 3, ni miliyan 1, Jad miliyan 1, sai Serish ita ma miliyan 1. Bayan shi kuma sai wannan abokin daɗin namu ɗan fari mai kumatu wanda ya biya mana umura. Ashe da rabon zan je in taɓa ƙaba ɗakin Allah har roƙe shi akan ya yaye mun haukan da ke damuna don ban san jin ana ce mun zararriya. Haka ta dinga sambato har sai da ma suka fara gajiya da surutun Husana. Tana ta irin maganganu dai wadda dai kuka sani ta saba yi yau da kullum. Serish na cikin toilet tana wanka, amma hankalinta gaba ɗaya ya tafi akan SGR. Kalaman shi na jiya ne suka shiga dawo mata kwakwalwanta. Dole ne ta yi aiki a ƙarƙashin shi, bata san ma me yasa yake son ganin ta a matsayin 'yar aikinsa ba. Tana cikin wannan zancen zucin ta jiyo muryar Jihad daga waje tana cewa Serish, dan Allah ki sauri ki fito, ina so ni ma na yi wanka kafin na a sake kiran mu. Jin hakan ya sa ta yi saurin kammala wanka ta fito. Ɗaure da tawul a waist ɗinta, shiga ciki Jihad ɗin ta yi, don ma ita ma ta yi wanka. Duk Husana na zaune gefen gadon su hannunta riƙe da biro da memo ɗin Serish sai faman lissafin kyaututtuka da suka samu take yi. Girgiza kai Serish ɗin ta yi tare da cewa aiki ya same ki Husana, kowa na ɗokin zuwa yayi wanka amma ke hankalinki na kan kuɗi da muka samu. Abun da baki sani ba, idan ma muka yi wanka muka yi kwalliya sai mun samu ninkin ba ninkin wanda muka samu yanzu. Juyewa Husana ta yi tare da waro ido jin an ambaci kuɗi ta ce gaskiya kike Serish, idan muka yi wanka muka yi kwalliya za mu samu fiye da wannan kuɗin da muka samu? Jinjina kai Serish ta yi ta ce ƙwarai kuwa, ke dai kawai dai ki tashi ki fara yin wanka. Jihad na fitowa ki shiga ciki, cike da zumuɗi ta miƙe ta koma ta tsaya a ƙofar shiga toilet ɗin ta kwanta. Ai, ta fara ƙwanƙwasa ƙofar. Tana jingine a jiki tana ƙwanƙwasawa. Ki fito ni ma in shiga, ki fito ni ma in shiga. Murmushi Serish ta saki, dama wayo ta yi mata don ta ji ɗazun suna magana da Jihad tana cewa ita ba yanzu za ta yi wanka ba, sai da maraice. Bayan yanzu ake so masu shirya don ma a gansu da kyau. Gaban dressing mirror ta zauna tana ta faman shafa mai a jikinta. Sai faman sauri take yi saboda ta je part ɗin SGR kamar yadda ya umarce ta akan ta je da safe ta kai mishi breakfast ɗin shi, kuma ta gyara mishi bedroom ɗin bayan ta kai masa breakfast.
Light makeup ta yi a fuskarta saboda wannan wankan safe ne za ta ɗauka, da an jima ne Azumi ta ce za a yi musu makeover, tamkar bride haka za su fito. Bayan ta kammala yin kwalliyar, komawa ta yi wurin wardrobe ɗin kayansu ta buɗe tana ƙare musu kallo. Dama kullum za ta zura kaya a jikinta sai ta tsaya yin ruwan ido wurin zaɓen kayan da za ta sanya. Da rana zan sanya shadda lace, da maraice kuma zan ɗauki wankan Swiss lace. Yanzu dai bari ma na sanya wannan Arabian gown ɗin. Na ga sai faman ƙyalli take yi. In na sanya ta a jikina ba ƙaramin kyau za ta yi min ba. Ta ƙarasa magana tare da janyo rigar. Golden color ce, gaba ɗaya jikinta adon stones ne masu ƙyalli da ɗaukar ido. Ba tare da bata lokaci ba ta shiga kiciciniyar zura rigar a jikinta. Da ƙyar ta shige ta saboda ta matse ta. Gaba ɗaya ta bi shape ɗinta, ƙirjinta ya fito sosai, ga wani uban hips ɗinta da ya bayyana a jikin kayan. Dama akwai ta da diri sosai, don ma dai bata cika sanya kayan da za su bayyana surar jikinta ba ne. Hannun rigar na nan ne dogo ya kawo har waist ɗinta. Kana hangen fatar hannunta ta cikin. Siririn mayafinta ta ɗauko ta sanya shi a saman kafaɗarta. Wa iyazu billah, ba ƙaramin wankuwa Sirish ta yi ba. Juyowa ta yi tare da kallon Husana wadda ta saki baki tana kallon ta ta ce, "Na yi kyau?" Yadda Husana ta saki baki tana kallon ta ko kyaftawa ba ta yi, ba ƙaramin dariya ya bata ba, har sai da ma ta ambaci sunanta. Sannan Husana ta iya buɗe baki ta ce, "Wallahi kin yi kyau Sirish sosai, kamar 'yar matan aljana." Dariya Sirish ta yi yayin da ta koma gaban mirror tana kallon kanta. Hannu ta saka tare da ɗaukar kwalbar turaren, ta bi jikinta ta feshe, sannan ta fice daga ɗakin. Tun da ta fito idanuwan kowa ya dawo kanta. Abokanan matasan gidan duk suka hallara a babban falo, duk sai ta tsargu. Kicin ta wuce, a nan ta samu Azumi tana zuzzuba ma Saude abinci a cikin warmers, tana fitarwa waje wurin baƙi tana kai musu. Ai tun da Azumi ta yi arba da ita ta shiga zuzu ta kyanta. "Anti Azumi, ni na san ban kai haka ba, kawai dai kina hura mun kai ne." Azumi ta ce, "Ai kin zarce duk yadda ma nake faɗi miki, dama shi mai kyau ai ba ganewa yake yi ba, sai in an faɗi." Murmushi kawai ta sake tare da cewa, "Anti Azumi, ina kayan breakfast ɗin babban yaya? Ina so na kai mishi." "Ok, kin manta cewa Abu Sufyan ya hana ki?" "Na sani Anti Azumi, ban san ya zan yi ba ne. Babban yaya jiya ya ce bai son ki ƙara aiki a part ɗinsa, ni kawai da yake son dinga zuwa in yi mishi aiki, kuma har faɗa mishi ne akan cewa Daddy ya hana ni, amma ya ce shi babu ruwan shi, kawai na yi mishi aiki." Jinjina kai Azumi ta yi tare da cewa, "Tabɗi jancan, ai kuwa akwai matsala, don wallahi Abu Sufyan ya ji wannan magana ba zai yadda ba. Kuma ke in banda abunki kin ma manta wane ne Abu Sufyan a wurinki? Mahaifinki ne fa, ta yamma za ki tsallake umarninsa ki bi na babban yayanku? Hakan na nufin cewa ya fi iko da ke akan mahaifinki? Kina ganin cewa Abu Sufyan zai ji daɗi idan ya ji cewa kin ci gaba da yi mishi aiki?" Jin wannan magana ta Azumi ya sa jikinta ya yi sanyi. Sunar da kanta ƙasa ta yi, tuni idanuwanta suka ciko da ƙwalla. Gyaɗa kai Azumi ta yi tare da cewa, "Na san dan ma ba kya da yadda zaki yi ne Serish. Zan shirya miki breakfast ɗin shi sai ki kai mishi, amma kar ki kuskura ki bari Uncle Abu Sufyan ya gani, kuma ko da ma ya kama ki kada ki sanya sunana a ciki." Amsa mata ta yi da to. Ba tare da bata lokaci ba Azumi ta shirya mata warmers da sauran tarkacen abinci a cikin ƙayataccen tire ta bata ta kai mishi. Tun da Serish ɗin ta fito daga kicin ɗin gabanta ke faɗuwa, sai faman waige-waige take yi. Tsoronta kar daddyn su ya ganta. Cikin sa'a ta haye upstairs ba tare da ta ci karo da shi ba. Ajiyan zuciya ta sauke lokacin da ta ƙaraso cikin falon. Babu kowa a ciki, hakan ya sa ta tunanin ko bai tashi daga bacci ba ne. Tana ƙoƙarin shiga bedroom ɗin ta ji muryar namiji a bayanta. "Jimana." A firgice ta juyo don ma ta ga wane ne. Dan zaro ido ta yi tana kallon matashin da ya biyo ta. A can falo ta gan shi tare da su Kanal Yusuf, da alama abokinsu ne. Murmushi ya sakar mata tare da cewa, "I'm sorry, na biyo bayan ki ba tare da sanin ki ba. Na gaza jurewa ne, shi yasa ma na yanke shawarar yin hakan." Muryar Serish ɗin na kyarma ta ce, "Don Allah ka jira ni a waje, yanzu zan fito." "Okay, zan tsaya a waje, but please don't stay long." Ya faɗi hakan ne tare da juyawa zai fita. Har ya saka kai zai fita daga falo ya kuma juyowa tare da kallonta har lokacin tana tsaye ya ce, "Kin tafi da imani na sosai. Zan iya yin komai don ma na mallake ki." Ya karasa magana tare da ficewa. Ajiyan zuciya ta sauke a ranta ta ce, ko wane ne wannan jarababben, bai san nan faɗin wane ne ba ko?
So yake ma ya ja min masifa? Ya wani kwaso ƙafafuwan shi ya biyo ni. Kamar an ce ta juya, idanuwanta suka sauka kan SGR da ke tsaye ya goya hannayen shi a saman faffaɗan ƙirjin shi. Fuskan nan kwata-kwata babu annuri, daga shi sai short fari a jikin shi. Gabanta ba ƙaramin faɗuwa yayi ba, ƙiris ya rage ta saki tire ɗin hannunta, tuni jikinta ya soma rawa. "Zo ki wuce ciki." Yayi maganar babu alaman wasa a fuskar shi. Jiki na rawa ta nufi bedroom ɗin nashi, matsa mata hanya yayi ta wuce, sannan ya kama hanya a zafafe fito daga falonsa. A nan ya je ya samu saurayin nan tsaye yana jiran fitowar Serish bawan Allah. Ya ɗauki wanka suit sai faman zabga murmushi yake yi. Jin an taɓa kafaɗar shi ya sa shi juyowa don ya ga wane ne. Gabansa ne ya faɗi ras lokacin da ya arba da SGR tsaye a gaban shi ya riƙe ƙugu. Tamkar zaki ya kai koma mishi. Mugun tsoron shi suke ji saboda ko magana bata taɓa haɗa shi da abokanan ƙannen nashi ba. Labarin shi kawai dai suke ji a wurin su Irfan. Babu wanda bai san SGR ba, wato babban yaya. Fuskar shi a tamke yake. Wani ganganci ne ya sa ka biyo ta cikin faɗina?" Muryar shi ne na kirma ya ce, "Wallahi ni ba ita na biyo ba, zuwa ne kawai don in gaishe ka. Dama Jabir ne ya ce ya kamata mu zo mu miƙo gaisuwa wurin babban yayansu. Ka ji dalilin da ya sa ma na kwaso ƙafata na zo." Wani irin kallo SGR ɗin ya wurga mishi, jin ya sharara mishi ƙarya bayan ya ji duk abin da yake faɗa masa shi. Sunnar da kai saurayin yayi yana faman muzurai, tsoron shi kar ya kai mishi naushi. Hannu SGR ɗin ya saka tare da riƙo necktie ɗin shi ya ce, "Menene sunanka?" Cikin sauri ya ce, "Jazz." SGR ya ce, "Jazz ko? Let me warn you. Ka tsaya a iya matsayinka in ba so kake ka kwana a gadon asibiti ba. Ka rufe idanuwanka daga kallon matan mutane, haka zai sa ka zauna lafiya." Yana kai ƙarshen maganar shi ya ce, "Just you can leave." Ai tun kan SGR ɗin ya ƙarasa magana sa, Jazz ya watsa da gudu, jiki na rawa ya sauka downstairs. Ajiyan zuciya SGR ɗin ya sauke tare da juyawa ya koma ciki. A ƙofar shiga bedroom ɗin ya tsaya yana kallon Sirri da ke ƙoƙarin gyara mishi gadon shi har ta ajiye mishi kayan breakfast ɗin. Yadda ta rankwafa shape ɗinta, hips ɗinta ya fito sosai, ba ƙaramin kyau ta yi mishi ba. Sai yanzu ma ya gane dalilin da ya sa wannan saurayin ya biyo ta, tunda ya ga babban kaya dole ma zai zauce. Bai san cewa babban goro sai magogin ƙarfe ba. Gyaran murya da ya yi ne ya sa ta yin saurin ɗagowa, tana ganin shi ta sha jinin jikinta. ‘Yan kame-kame ta shiga yi kamar ma wata mara gaskiya. Ƙarasa shiga ciki ya yi tare da samun wuri daga gefen ta gado ya zauna, sannan a natse ya ce, "Ina jin yunwa." Cikin sauri ta ɗago gaban tebul ɗin ta shiga ƙoƙarin yin serving ɗin shi. Kofi mai zafi ta fara miƙa mishi cikin cup. Hannu ya saka tare da karɓa, yana cikin kurɓan kofi kamar ma an ce mishi ya ɗago, idanuwan shi suka sauka kan boobs ɗinta da suka fito sosai, tamkar ma za su fasa gaban rigar. Tsugunawar da ta yi ne ya sa ta suka yin hakan. Nan take shaƙe ba arziki ya ajiye cup ɗin da ke a hannun shi. Gaba ɗaya duk ya biya susuce ya shiga yin wani tari tamkar maƙoshin shi zai ɓullo. Ganin hakan ya sa sayar shi dakatawa daga yin serving ɗin shi da take yi, ta shiga yi mishi sannu. Da ƙyar ya samu ya daidaita natsuwar shi, muryar shi a shaƙe ce, "Ke? Ina scarf ɗin keke?" Murya na kyarma ta ce, "Gashi nan a gefenka. Da zan yi gyara ne na ajiye shi a nan don kar ya takura min." Harara ya ɗan watsa mata tare da cewa, "Ɗaukar shi kiya fa, ba na son na ƙara ganin ki a haka, kin ji? Ba na son na sake ganin kina yawo a haka." "To," ta amsa mishi. Sannan ya kai hannuwan shi a gefen shi ya ɗauko mata mayafin ta ya miƙa mata. Tana ƙoƙarin karɓa ta aza hannuwa a saman nashi. Ɗagowa ya yi da idanuwan shi kai tsaye suka shiga cikin nata. A gigice ta yi saurin kawar da nata idanuwan. Tun da yake a rayuwar shi wata ‘ya mace bata taɓa jan hankalin shi ba da surar jikinta har ya shaƙe irin haka ba. Mata da yawa suna kawo mishi kansu, wasu har cire kayansu suke a idanuwansa domin su ja ra'ayin shi, amma ba su taɓa cin nasara a idanuwan shi ba, don shi ba shi da wata wannan sha'awar ko kaɗan, baya jin komai. A kan Serish ne kawai ya taɓa ganin wani sauyi a ranar da suka fara kasancewa a gado a tare. Har yau yana mamakin wannan abun, ta yadda aka yi abun ya faru da kuma yadda aka yi har abun ya ja ra'ayin shi. Ɓangaren Anti Babba, tuni sun kammala shirinsu na zuwa Abuja. Wankan shadda ta ɗauka, doguwar riga ce ta wani kashe ɗaurin ɗankwali, abun sai wanda ya kalla. Hafsat kuwa cutlass ce ta sanya a jikinta, riga da skirt mid color. Su Anti Babba Har da ma turoli na kayan sawa ta ɗauka. Ta sanya kayan a bayan boot ɗin motar su. Dama ta ce in ta je sai ta yi sati 2 ba ta dawo ba. Hafsat dai kan kallonta kawai take, ita kaɗai ta san me zai biyo baya in sun tafi. Hafsat ce take tuƙin motar yayin da Anti Babba ke zaune a gefen mai zaman banza. Kafin suka fita daga garin Kaduna, Hafsat ta ce, "Momi, ya kamata fa mu tsaya a kasuwa ki saya mana niƙabi." Anti Babba ta ce, "Niƙab kuma? Dota, me za mu yi da niƙabi? Sai ka ce ma wasu munafukai." Murmushi Hafsat ta sake ta da cewa, "Momi, zai yi mana amfani sosai, tunda dai na ce miki ma mu sayi niƙabi, akwai dalilin da ya sa ma na ce miki mu saya." Guntun tsaki Anti Babban ta saki tana cewa, "Ni ba wani niƙabi da zan siya, ke dai in kina da buƙata ga hanya nan ki je ki siya." Parking ɗin mota ta yi a daidai bakin wani shopping mall, "Ni zan je in siya. Kina buƙatar wani abu?" "A'a, ni ba abun da nake buƙata, a dawo lafiya." Fita Hafsat ta yi daga motar, kusan mintunan ta 15 sai ga ta ta dawo hannunta riƙe da sabon niƙab ta siyo. Komawa ta cikin motar sannan ta taso ta tashi motar suka miƙi hanya. A ɓangaren Amani kuwa tuni ta kammala shirinta, sun ɗau wankan lafaya ita da Amal. Abbas da kanshi ya ɗauko su a cikin motar shi. Wuraren ƙarfe 2:30 na rana wasu matsiyatan motoci haɗaɗɗun gaske suka shiga cikin layin gidan. Irin motocin nan ne na jakuna masu kuɗi. Na jagunan masu kuɗi. Masu kuɗi wanda suka amsa sunansu masu kuɗi, masu rai da numfashi. Su huɗu ne motocin tare da security guard ɗinsu. Kowace mota soja ne ke driving ɗinta har suka ƙetare gate ɗin gidan. A jere motocin suka tsaya, da gudu-gudu wani soja jiki na rawa ya zo ya buɗe mata ƙofa. Tun kafin ta fita daga cikin motar hayaƙin tabar da take sha ya fara fesowa waje. Tashin hankali wai da ba a sami shi lokaci. Ko wace ce wannan mai shan taban oho? Ƙarasa fitowa ta daga cikin motar, jikinta na sanye da wani jagunan lace, an yi mata riga da zani, rigar ta kai har gwiwarta. Ta ɗaure ɗaurin ɗankwali na ture ka gatsiya, tun daga kan wuyanta zuwa hannayenta duk zinare ne. Tsohuwa mai ran ƙarfe, Hajiya Ammi kenan, Ummu Hussein, Ummu Azima, Ummu Abu Sufyan, kaka ga su Junaidu da kuma Serish. Fara ce tas, Bafulatana asali, doguwa kuma siririya. Tsufanta bai hana ta yin gayu ba, tsohuwar soja ce wadda ta sha gwagwarmaya, kuma ita ce mace ta farko a lokacinsu da ta fara riƙe muƙamin Major General. Kaifi ɗaya ce ita, mace mai wuyar sha'ani, mutum mai tsananin haƙuri ne kawai zai iya jurar zama da ita. Hannunta ɗaya na riƙe da sandar ƙarfe na alfarma, yayin da ɗayan kuma yake riƙe da sigari. Tana tafiya tana busawa, har ta hanci take fitar da hayaƙi. Babu wanda ya tunanin cewa za ta zo da wuri, bata sanarwa kowa ba ƙarfe nawa ne za ta zo. Duk sun yi tunanin sai wuraren maraice za ta ƙaraso. A tare da MG Usman da kuma Kaftin Adam suka zo. Sai Hajiya Sara 'yar wurin yayanta Modibbo tare da 'ya'yanta mata su biyu, Yasmin da Nur. Dukkaninsu ba su wuce ma shekara 22 ba. Tun da matasan gidan nan suka ji zuwan Ammi nan fa kowa ya sha jinin jikin shi, don sun san zuwanta bai cika zama alkhairi a gare su ba. Duk in ta zo sai wani abu ya faru. Wannan karan ba su san da me ma ta zo ba. Gaba ɗayansu sun hallara a main parlour ɗinsu suna jiran ƙarasowar ta ciki. Mutum ɗaya ne bai fito wurin tararta ba, ba kowa ba ne face Abu Sufyan. Tun da ya ji zuwanta ya kasa samun sukuni, sai faman Safa da Marwa yake a cikin bedroom ɗin shi. Jikin shi na ta kyarma ba don komai ba sai domin zulumin abun da zai biyo baya idan ta yi arba da triple ɗin shi. Duk da ya yi ma kanshi alƙawarin cewa ko da a ce ta kore su, to tabbas ƙafar su ƙafar shi, ba zai ƙara barin rayuwarsu ta wulaƙanta ba. Duk in za su je, duk inda za su tafi, to zai tafi da su. Hayam kuwa tana laɓe jikin windo tana leƙen Ammi tun fitowarta daga mota. Wani irin farin ciki ne lulluɓe ta saboda tana sa ran cewa tuggun da ta shirya insha Allahu zai yi aiki. Lokacin da suka shigo falo nan fa kowa ya shiga miƙa gaisuwa, abun da zai baka mamaki ko amsawa ba ta yi, kamar ma mai fama da ciwon baki, sai dai ta ɗaga musu hannu. Azumi ce ta kai su ɗakunan da aka gyara musu domin su sauke gajiyar da suka kwaso. Kafin zuwa anjima kowa sai ya ƙara zuwa ya je gaishe ta ɗaya bayan ɗaya har ɗakin da ta sauka. Mutum guda uku ne kawai dai ba su je gaishe ta ba. SGR, Abu Sufyan sai Junaid wanda bai kai ga fitowa ba daga bedroom ɗin shi. MG Usman kuwa a nan falon suka zauna tare da Marshal Umar. Suna gaggaisawa saboda an jima ba a haɗu ba, sun yi kewar juna sosai. Kewa ma ba na kaɗan ba.
Hayam tana ƙoƙarin zuge gilas ɗin window da take leke, sai ga motar Abbas ta yi fakin cikin gida. Tsayawa ta yi tana jiran ganin su wane ne kuma suka ƙara zuwa. Ko dai Anti Laila ce ta ƙara so ne? Bata ƙarasa zancen zucin nata ba Abbas ya fito daga cikin motar. Daga bisani kuma Amani da Amal suka fito a tare daga cikin motar. Kura ido Hayam ta yi tana ƙare ma Amal kallo, cike da mamaki. Wace ce wannan kyakkyawar yarinya da Amani ta zo da ita? A iya saninta dai Amani bata taɓa haihuwa ba, balle har ta haifi ‘ya kamar wannan. Duk yadda ta so ta gane wace ce yarinyar nan, amma hakan ya gagara. Ƙwaƙwalwarta a toshe take, bata ma kawo cewa Amal ba ce, saboda tsabar mugunta irin tasu tun Amal na ƙarama suka canza mata kamanni saboda uƙubar da take sha a hannunsu. Dole Hayam ta kasa gane wace ce ita. Hayam, muryar Azumi ce ta karaɗe kunnenta. Da sauri ta rufe gilas ɗin window tare da juyowa tana kallon Azumi. Shigowarta kenan ɗakin, jikinta na sanye da jallabiya baka, an yi mata kwalliyar zanen fulawa blue, veil ɗin da ta yafa ma blue ne. Ba ƙaramin kyau Azumi ta yi ba, wannan yawon ku sosai wankan nan. Ƙarasawa Hayam ɗin ta yi wurinta tana faɗin, "Anti Azumi, sai yanzu za a tuna da ni, yunwa kamar za ta kashe ni, kowa yana rayuwar shi a cikin gidan nan sai ni duk a ƙuntace." Ke kike so ki ƙuntatawa kanki Hayam. Eziyar yanzu haka ya mamanta da cewa ya kore ki daga gidan nan. Zai iya yiwuwa ma ya mamanta da ke gaba ɗaya. Kuma kin ga yau ranar walima ne, mutane duk sun zo, ba dole ba ne ma ya ankara da ke ba. Ba ma haka ba, mutumin da kafin ma ya ɗago ido ya kalli wani aiki ne a wurin shi. Don haka ina baki shawara ki daina kulla kanki. Tun kan Azumi ta ƙarasa maganar Hayam ta soma washe baki, labbanta har rawa suke wurin cewa, "Anti Azumi, kina nufin Eziyar ya mamanta da laifin da na yi mishi kuma zan iya fita in yawo na a cikin gidan nan kamar kowa?" Jinjina kai Azumi ta yi tare da cewa, "Of course, amma fa Hayam, ko da gigin wasa kada ki kuskura ki ƙara yunƙurin zuwa sashin shi. Duk yawon da zaki ki tsaya a iya downstairs, babu ruwanki da abun da ya shafi sama. Ina fatan kin gane." Ya tsine fuska ta tana faɗin, "Dama ni Anti Azumi me ma zai kai ni ma? Wancan karan ma fa tsautsayi ne da ƙaddara. Sannan kuma kada ma ki kuskura ki ƙara shiga shirgin Serish. Kin san dai yanzu ta fi ƙarfin ki nesa ba kusa ba. ‘Yar masu gida ce ita, kuma shalelin daɗin su, ga kuma ga yayyanta maza, muddin kika ce za ki taɓa ta wallahi za ki taɓo ma kanki. A kanta sai a baki red card na barin gidan nan." Tabe baki Hayam ta yi tana faman hura hanci. Maganar ba ƙaramin ƙona mata rai ta yi ba, don ba ta da yadda za ta yi. Murmushi Azumi ta yi ta sake tare da juyawa ta kama hanyar fita tana faɗin, "Ya kamata da ki kiyaye, kuma ki je ki wanka, ki shirya sai ki fito a yi shagalin nan da ke." Cikin sauri ta riƙo rigar Azumi ta ce, "Anti Azumi, don Allah ki taimaka min, wallahi yunwa nake ji. Tun jiya da daddare rabona da abinci." "It is okay, zan kawo miki yanzu." Komawa ciki Hayam ta yi tana jiran Azumi ta kawo mata abinci ta ci, kafin nan ta yi wanka ta kimtsa. Kamun ta yi wanka ta kimtsa. Bayan su Amani sun shigo cikin main falo ɗin, a nan suka zazzauna suna gaisawa da su Kanal Yusuf kafin ta bar wurin tare da Amal. Wurin Azumi ta je suka gaggaisa, ta yi musu kwatancin ɗakin Hajiya Azima da kuma na Goggo. Duk sai da mata bi su ta gaishe su, hatta ɗakin Abu Sufyan sai da suka je. Suka yi mishi Allah ya sanya alkhairi, daga nan ne suka dawo kicin. Lokacin Azumi tana haɗa ma Hayam lunch ɗin da za ta kai mata. Juyawa ta yi jin sallamar su ta ce, "Har kun dawo?" Amani ta ce, "Eh, duk na je na yi musu Allah sanya alkhairi. Yanzu abin da ya rage mun ina son zuwa wurin da su yaran suke. Ban san ma a wani ɗaki suke ba." Azumi ta ce, "Ai suna nan ɗakin da Serish ɗin take. Ai kin san ɗakin wanda ke a kusa da namu. Ya kamata ku je wurin su." Murmushi Amani ta saki a ranta ta ce, "Ba dole in je ba, ni da nake son ma na gyara tsakanina da Serish." A fili kuma ta ce, "Ok, na gane ɗakin, bari ma mu je wurin." To duka duka a nan wurin zamu dakata a cikin littafi ɗin. Zan yi amfani da wannan dama in ce na gode, na gode, na gode, na gode sosai. Bana da bakin da zan gode muku waɗanda suka jajanta, waɗanda suka bi mu har gida, wanda suka kira ni a waya wurin rashin ɗan uwana da muka yi baki ɗaya. Saboda haka zan ce muku na gode, Allah ya saka da alkhairi da irin wannan zumuncin, haƙiƙa tabbas na ga soyayya. Shi kuma wanda ya rasu Allah ya ji kansa. Sannan ina mai farin cikin sanar da ku matar Bin Hamza ta haifi ɗa namiji ranar a 28 ko kuma mu ce 1 ga wannan wata na watan uku, Ranar da aka sanar sabon shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju ya ci zaɓe ko? To Allah ya bamu zaman lafiya a ƙasar mu baki ɗaya. Allah ya yi riƙo da hannunsu, ya ba su ikon kyautata mana ko da ko ba sa da niyyar aikata haka, domin Allah ke yi. Mun yi addu'ar Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi, to Allah ya zaɓo mana wannan. Allah ya sa dai shine mafi alkhairin da ya zaɓa mana, domin abin da Allah ya ƙaddara shine daidai. Allah baya kuskure haƙiƙa. Abin da zan ce muku shine, al'umma, ku daina ba ma kanku wahala wurin aibanta ƴan uwanku. Wataƙila ma abin da suka yi shine daidai, amma sai ku rinƙa zama kuna ta zage-zage da maganganu marasa ɗa'a, marasa kan gado tsakankanin ku ya ku, wanda duka za mu koma ga Allah. Daidai da minti 1 ka zalunci mutum, daidai da sakan 1 ka faɗi abin da ya ɓata masa rai, alhalin kuma ba wani kuskure, tunda dai tsakaninka da ɗan adam ne ɗan uwanka. Kai ba baka san menene daidai ba, Allah ne kaɗai ya san daidai. Saboda haka baka isa kuma ka ce lallai sai ka faɗi daidai ba, saboda Allah ne kawai san daidai. Saboda haka ina mai baku shawara, ina mai bamu shawara baki ɗaya mu guji duk abin da zai sa tsakankanin mu da ƴan uwanmu muke samun saɓani, musamman ma mu zalunce su ko ta baki ko da hannu ko da ƙarfi ko da iko ko da isa. Domin akwai ranar da Allah zai tsaye da mu, za mu tsaya a gaban shi ya mana shari'a. Allah Ubangiji ya yafe mana baki ɗaya, Allah kuma ya inganta rayuwar mu baki ɗaya. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. To a wannan lokacin matar Bin Hamza ta samu ta sauka lafiya, ta zunkuɗo mana ɗa namiji fari kyakkyawan yaro. Allah Ubangiji ya sanya alkhairi. A masu mana fatan alkhairi, muna godiya sosai sosai ko. Ina fatan saƙona ya zo kunnenku. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.